نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة، من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا
Agogon nan kai su Malam Yusuf magana.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن
To an gyara time bai da amfani gare ni. Wannan fitila ta kare.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقيموا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
واذكرن.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، كان لطيفا خبيرا.
Zuwa ƙarshen shafi.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a da Professor Egondu da ke a nan unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Litinin, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ghafir. Jiya mun tsaya aya ta 22, yau za mu tashi aya ta 23, wa laqad arsalna Musa bi ayatina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
فلما جاءهم.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال.
Dama mun faɗi daga farko cewa Suratu Ghafir kamar Suratu Zumar surori ne na Makka waɗanda ke koyar da tauhidi. Bancin tauhidi, wannan surar tana da tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me tasliya? Shine rarrashi, a nuna mai ba kai dai aka fara ƙaryatawa ba, ba kai dai aka fara cutarwa ba, ba kai dai aka fara cewa maƙaryaci ba, ba kai dai aka fara, mutane kafin kai an ce musu, annabawa an gaya musu, amma daga baya Sun zo su samu nasara ga mutanensu. Fa'idar tasliya da lallashi da gwada ma mutum cewa ba shi ya cikin irin wannan ba, to yana ƙara ƙarfin gwiwa ga duk abin da ake. Yanzu wannan ayoyin za su wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tasliya, da waɗannan ayoyin da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su wa wani mai da'awa tasliya a wannan lokaci, cewa in dai kana bisa hanyar ƙwarai, in dai kana bisa gaskiya, in dai zaka kira mutane akan gaskiya, to zaka sha ƙalubale daban-daban. Ita gaskiya ɗabi'ar ta ce cewa ɗaci gare ta, in an faɗe ta sai an ji ɗacinta, kuma in mutane suka ji ɗacinta ba za su ƙyale ba, za su yi ƙoƙarin kai farmaki, za su yi ƙoƙarin kai martani. Wannan shi ake ce ma tasliya. Shine yanzu za mu ji cewa Allah zai gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Musa shi ma ga yadda ya gwagwarmaya da mutane ne. Don haka ba kai ne na farko ga yin gwagwarmaya ga mutanenka ba, ba kai ne na farko da ake ce ma maƙaryaci ba, ba kai ne na farko da ake ce ma masihirci ba, ba kai ne na farko da aka gaya, ba kai ne na farko da ka fara zuwa da gaskiya ba a karɓa ba. Sai Allah ya ce, "Walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin." Ake Annabi sallallahu alaihi wasallam ka sani, hakika mun aika Annabi Musa da ayoyinmu da hujjoji bayyanannu. Wato duk abin da in mutum gaskiya yake so, in an gaya mai ko an nuna mai, ya isa matsayin gaskiya ya ansa ya fahimta, Annabi Musa ya zo ma mutane ne da shi. Kaga wannan ɗaya ya nuna shaidu ne ga Annabi Musa cewa ya isar da abin da Allah ya aiko shi. Ga Annabi Allah da kai ne ya faɗi, kuma ya faɗi cewa hujjoji bayyanannu ya zo da su, ya zo da ayoyi da mu'jizoji da ayoyi na rubuce da Attaura da mu'jizoji wanda irin su ya kamata mutum ya gani ya yi imani, ne ya sa hannu ne ya fitar haske ya fito, ne ya jefa sanda tai ta koma macijiya, na dafadi'a waddama, da ayoyi daban-daban da aka bashi da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labarin su wurare daban-daban a cikin Alkur'ani. Zuwa ga wa aka aika shi? Ila Fir'auna wa Hamana wa Qaruna. An aike shi zuwa ga mutum uku, Fir'auna da Hamana da Karuna, amma ba su uku ɗaya aka aike shi ba, amma su ne manya. Don haka sai aka faɗe su, sai aka yi ishara da sauran sun shigo, sauran duk tabi'u tabi'ina ne, duk mabiya ne kawai, amma waɗannan su ne manya. Fir'auna kuma har gobe har abada su ne manyan duk wanda ya kangaranci. Idan mutum ya yi kangaranci domin yana da mulki, mulki ne ya sa shi ƙin biyar Allah, ya sa shi shirka da Allah, ya sa shi azabtar da muminai, ya sa shi, sai a ce to ai Fir'auna shine shugaban wanda suka yi mulki suka yi kangara. Idan mutum waziranci yake yi, ɗan fada ne, babban ɗan fada ne, waziri ne, babban minista ne, babban makusanci ne, shi ka ingizawa, su ne cabal, su ne kitchen cabinet, suka juya gwamnati da suka ga dama. Yasa aka yi kafirci, aka yi shirka, aka wahal da muminai, aka daƙile hanyar muminai, sai a ce akwai Hamana, shi ma yana nan waziri ne na Fir'auna. Idan mutum kuma kuɗi gare shi, babban ɗan kasuwa ne, bai da alaƙa da gwamnati, kuɗi gare, Allah ya mai buɗi, yana amfani da su, yana wa musulunci ba daidai ba, yana wa musulmi ba daidai ba, sai a ce wa Ƙaruna, akwai Ƙaruna. Don haka su ne manya-manyan mushrikai, su ne manya-manyan na gaba. Sai Allah ya ambaci manya-manyan, sai ya ƙyale ƙanana. Don kakka yadda ka zan babban banza, ka zan kai babba da saura suke biyarka akan ɓata. In ka gano abin da kake bisa akan ɓata yake, kai sauri ka canza, domin babba mabiya gare, kuma Allah ya tashi kama babba yake faɗin ya kama, saura sai su shiga ciki. Don haka sai ce ila Fir'auna wa Hamana wa Qaruna, faqalu sahirun kazzab. Suka ce ai Annabi Musa masihirci ne, maƙaryaci. Wannan abin da suka waɗi shi ko wani manzo ka waɗi. Wa kadhalika ma arsalna illa qalu sahirun majnun. Sai Allah ce atawasau bihi, shin wasiya suka yi? Duk wani manzo da ya zo sai a ce mai sahiru, mai sihiri ne. Wannan shi duk mabiya manzanni suka yi ittifaqi. Saboda me? Saboda yana zuwa da ayatin wa sultanin mubin, ayatin bayyinatin wa sultanin mubin. Yana zuwa da ayoyi bayyanannu, yana zuwa da hujjoji wanda suke ga hili suke. Don haka in sun ga waɗannan manyan hujjoji suka saba ma hankalin su, ayoyi wanda yake na mu'jiza, sai su ce sihiri ne. Mai sihiri shi ke zuwa da abin da ke tafiyar da mutane. Don haka sai Allah ya ce da suka zo sai suka ce ai sahirun, ai Annabi Musa masihirci ne, kuma kazzabun, maƙaryaci ne. Za ka kai ma in sun ce sahirun ko sun ce majnunun ko sun ce kazzabun, kakka damu, ba kai aka fara faɗa ma haka ba. Kuma in gaya muku wannan daɗi gare ga duk wanda ya shiga cikin wani damuwa, a ce ai ba kai ka fara, duk wanda ya zo nau'in abin da ka zo da shi ne, duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi haka aka yi mai. Yanzu a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin kogo ya haɗu da mala'ika Jibril, Da Nana Khadija ta je shi inda Warqa bin Nawfal, me ya ce? Yace ai za su fidda kai, na san ina da ƙarfi lokacin da aka fidda kai. Yace awa mukhrijiyahum, za su fitar da? Yace ai duk wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi sai mutane ne sun fitar da shi. Kaga tasliya ce, ka san wannan hanyar da kake ita kowa yake, haka ko hanyar nema ce ta lahira, ko hanyar nema ce ta duniya ta halal kake shan wahala, aka tabbatar ma ai hanya haka take, haka wani ya sha wahala da ƙarshe yayi nasara, haka wani ya sha wahala da ƙarshe yayi nasara, sai zan kai ma tasliya gare ka, sai zan lallashi gare ka. Tun da kaga Allah yana yin tasliya ga annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to dan adam yana buƙatar tasliya. Inda akwai wanda bai buƙatar lallashi da shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yafi kowa imani, shi yafi kowa ƙarfi, shi yafi kowa juriya, shi aka fi kowa tanadi. Amma cikin tanadin shi da aka yi, sai aka yi tanadi ne da mai da tasliya, a ba shi labarin annabawa, an ko Annabi Ibrahim shi har ƙone shi aka sa wuta domin ta ƙone shi. Annabi Nuhu shekara dubu hamsin yana kiran mutane ne ba su karɓa ba. Annabi wani aka yi wannan shi ne tasliya, sai hankali ne ya kwanta ya gane ba shi ne na farko ba. Don haka sai suka ce sahirun, da Fir'auna da Hamana da Qaruna da mabiyansu suka ce Annabi Musa ai masihirci ne, maƙaryaci ne. Sai Allah ce falamma ja'ahum bil haqqi min indina, lokacin da ya zo musu da gaskiya da inda muke, qalu tulu abna allazina amanu ma'ahu, sai suka ce ku kashe ƴaƴan waɗanda suka yi imani tare da shi, wastahyu nisa'ahum, ku bautantar da matansu. Zaka ƴaƴansu maza sai a kashe, ƴaƴansu mata sai a bar su raye a azabtar da su. Yanzu wannan shine karo na biyu da Fir'auna ke ɗaukar wannan salo. Kafin a haifi Annabi Musa da aka gaya mai cewa cikin Banu Isra'ila za a samu wanda za a samu kutan mulkin ka ta hannu nai, sai ya ce a dinga kashe yaya maza ko. Sannan kuma yanzu ga bayan aiko Annabi Musa ya ce haka. Don shi Banu Isra'ila suka ce ma Annabi Musa ubina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, an wahal da mu, an azabta mu saboda kai, min qabli an ta'tiyana, kafin ka zo muna, tun kafin a haife ka, kafin ka zo duniya mun samu wannan jarabawa ta ainci ai ta kashe ƴaƴan mu maza, wa min ba'di ma ji'tana, bayan ka zo muna kuma kana manzo kuma muka samu wannan jarabawa. Yanzu su abin da addubarar su shine a walakanta. Mi ji suka ce uqtulu abna alladhina amanu ma'ahu, ba ce uqtuluhum ba, ba ce a kashe wanda suka yi imani ba, sai aka ce a kashe ƴaƴansu. Wai wata dubara ce ta an sanya da mutum ka son ƴaƴan shi, in an ji labarin an kashe ƴaƴan wani, an kashe ƴaƴan wani, to ƴaƴan za su matsa ma ubansu cewa a'a, ya dawo da imani ya bi Fir'auna. Kun ga dubara ce ta azabtar suwa ta wadda ake son a jefa zuwa ga ƙwaƙwalwa, sai a yi musu yaƙi da kwakwalwarsu. Yanzu ba ku za ku kashe ba, za a kashe ƴaƴanku ne. Za ka aje duk gidan wanda ya yi imani da Annabi Musa a kashe ƴaƴa ne maza, a bar ƴaƴa ne mata a azabtar da su. To wannan shi zai sa ƴaƴan maza da ƴaƴan mata sai su matsa ma mahaifinsu cewa ya dawo da imani. Shi kai ne yana son ƴaƴan shi, ƴaƴan shi suna son ransu. To wannan dubara suka bi, suka ce a kashe ƴaƴa maza na waɗanda suka yi imani, a kuma ban mata a raye. Sai Allah ya ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Ai wannan dabara da makirci ta kafirai cikin bata kawai take. Ga ta Allah ya gano ta, yayi bayani shekaru da yawa da suka zo baya. Ga Allah ya gano ta, an bayyana ma Annabi Musa, an bayyana ma waɗanda an bayan shi, kuma bata yi amfani ba wajen hana imani ya tafi. Duk dabara da ka zo da ita ta ka hana imani ko masu imani su tafiyar da da'awa ko su tafiyar da addini, ba za ta tsaya ba. Za ta tsaya da addini ya tsaya tun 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 tuni. Tun farko aka yaki ne, ko wani annabi da ya zo an yaƙai wasu annabawa, su kansu Allah ya ba da iko aka kashe su domin ya nuna duk irin haka tana iya aukuwa. Wasu masu da'awa haka aka yi musu, amma da'awar ba ta tsaya ba. In dai don Allah ake, to kullum Allah yana tadda wasu sabbin jini ko da wasu sun wuce, kuma ko da sun zo da kaidin su, wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Allah ya ce makirci Allah a nan da yayi magana abin da Fir'auna ya ce, bai ce wa ma kaidu Fir'auna ba, sai ce wa ma kaidul kafirina. Saboda da domin ya faɗi haka yake ga duk sauran kafiran duniya. Farko aka kaidin Fir'auna ɗaya na a kaidin kafiran duniya gaba ɗaya, kowane lokaci a kowane zamani suka yi haka yake lalacewa. Kuma saboda Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne, don haka bai ce kaidin Fir'auna ya tayi ba, sai ce kaidin kafirai. Kai ma kana fama da naka kafirai a lokacinka, to haka su ma kaidin su za su yi ya lalace, da kaidin Fir'auna ya lalace ya kasance cikin fata. Don haka kakka yadda cikin masu kulla ma masu da'awa ko masu addini makirci ko kaidi ko dabara.
Domin wannan dabara Allah ya faɗi ɓatatta ce, Allah ya faɗi ba za ta yi nasara ba. Masu addini taimakon su aka yi, masu addini jawo su aka yi ga jiki. Masu addini, in kana da wata fahimta da ka ga ba su da ita, jawo su ka fahimtar da su. Zai yiwu kai ba mai da'awa kake ba, ba malami kake ba, amma Allah ya fahimtar da kai wani fanni na rayuwa da kake ganin wannan mai da'awa yana kan kuskure. To ba zuwa ka kai ta shiri ne ba, ka wautantar da shi, ka walakantar da shi. Jawo shi ka ya fahimci abin da ka fahimta. In ya fahimce shi, wannan abin ya yi daidai da hasken Alƙur'ani da hadisi, sai ya taimaka maka wajen yaɗa shi, sai a samu nasara. Fir'auna ya ci gaba da cewa, wa qala fir'aunu.
وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه، إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Ji wani makirci. Wa qala fir'aunu, fir'aunu ya ce, zaruni aqtul Musa, ina ce mutane ku banni in kashe Musa. Wai dabarar da yake musu, kada ya ɗauki mataki shi kadai ya kasance za ku banni in kashe. Waka shawara ce aka ku banni mu kashe shi. Ni zai zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbahu, ya kira Ubangiji ne mu gani ubangijin da yake faɗi. Me yasa nake so in kashe shi? Inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron ya canza muku addini, aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ya kawo ɓanna a bayan ƙasa. Jiha Allah ya yi faɗin ɓanna ɓanna a cikin Alƙur'ani, amma da Allah ya kawo ga Fir'auna ya ce wa fir'aunu dhul autad alladhina taghaw fil bilad, ya ce fa aktharu fiha al fasad. Fir'auna ya kace yayi yawaita ɓanna, shi da aka kalma fa aktharu duk fasad din da aka faɗi cikin Qur'ani, amma yanzu shi da ke zuwa da yare cewa a Annabi Musa zai kawo ɓanna. Wannan haka yake a da da yanzu. Duk mutum mai gaskiya tattalin aka yi a shafa mai fenti, a nuna ba na ƙwarai ba ne. Don haka mutanen da ba su da gaskiya, mutanen da ba na ƙwarai ba, sai su taru in sun ga mai gaskiya sai su nuna ma mutane muna ƙoƙarin kare ku daga gare shi. Don haka yanzu shi Fir'auna yanzu ya mai da kai mutumin kirki ne, abin da yake ƙoƙari Annabi Musa zai kawo ɓanna a cikin ƙasa, shi kuma a matsayin ne mai son komai ya tafi daidai ka a kawo ɓanna, don haka yake so ya kashe Annabi Musa. Don haka wannan makirci ne kamar yadda malamai suka faɗi na miyagun mutane da suke yi na gaskiya, kuma har yanzu haka ake yi. Yanzu a Falastinu, a Gaza, a je a roshe gidajen mutane, a roshe gidajen mutane. Isra'ila tana son ta ƙara yawan gidanta, ta ƙara yawan ƙasarta. A roshe gidajen mutane, a kakkashe musu iyaye, sai su ɗauko duwatsu su jefa, sai a ɗauko su suna jefa duwatsu, a ce kun ga su nan jehe-jehe suka yi, shi ake abin da ake. Sai a yaɗa wa mutane kuma duniya ta yarda cewa 'yan ta'adda ne, ai Hamas ce ake nema domin ita ce 'yan ta'adda, ai kaza ne ake nema, in ma Hamas ta yi kaza, mutane da ake kashe ma gidajensu ba 'yan Hamas ba ne. So haka duk duniya ake yi, sai a nuna mutum cewa shi ne bai daga bai mu je ƙasa kaza mu kai yaƙi Iraki saboda suna da nuclear weapon gari, suna da makamin ƙare dangi. Wanda abin da yasa za mu je mu kai su domin kar su sake shi su kashe mutane da yawa, sai a je su a kakkashe miliyoyin mutane, a ƙara a ce ai ba a ga wannan makamin ba, kuma a yi gaba. Haka ake ta yi yanzu arewacin Najeriya, wai arewacin Najeriya ake kashe Kiristoci, don haka za a zo arewacin Najeriya domin a hana kashe Kiristoci. Kirista nawa ake kashewa arewacin Najeriya? Musulmin da ake kashewa arewacin Najeriya tsakanin Jos, Plateau, tsakanin local government na Plateau da kuma Southern Kaduna da sauransu inda ake rikici sun ninka 10 musulmin da ake Kiristoci da ake kashewa, musulmin da ake kashewa a waɗannan wurare. Babu inda musulmi suke da rinjaye da kake jin rigima ya tashi irin Sokoto, irin Kano, irin Zamfara, kaji an ce ga ta ana kai hari ga Kiristoci. Amma kullum musulmin nan kashe su ake ciki, kullum musulmin nan, amma za a zo da cewa ana so a kawo domin ana kashe Kiristoci. Za a duk irin wannan kaidi ne na Fir'auna, yana cewa Annabi Musa zai kawo ɓanna bayan ƙasa. Domin me? Domin shi Fir'auna yana ɗauka mutumin kirki ne yake so a fahimta, shi yake kawo zaman lafiya, shi yake kawo a salahi cikin ƙasa, zaka dole ya yaƙi da mai kawo fasadi. Zaka da yake haka ne sai Annabi Musa ya ce mi wa qala Musa.
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر، إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Da.
Da Annabi Musa ya ji abin da Fir'auna ya ce na cewa a bari ya kashe shi, yana son ya yaɗa ɓanna bayan ƙasa ko ya canza addini. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce, inni ustu bi rabbi wa rabbikum, ina neman tsari daga Ubangiji na, tsarin Ubangiji na da Ubangijinku. Wato ko ku da yake wautar da suwa yana cewa ana rabbukumul a'la, ina son gaya muku ba Ubangijinku ba ne, Ubangijinku ɗaya ne, shine wanda ni nake neman tsarin shi, nake neman tsarin shi, shine Ubangiji na, shine Ubangijinku. Don haka a cikin magana da yake musu ya jewa tauhidi. Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum. Annabi Musa ya ce ina neman tsarin Ubangiji na kuma wanda shi Ubangijinku, ba Fir'auna Ubangijinku ba da yake cewa shi Ubangijinku. Min kulli mutakabbir, daga dukkan mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, wanda baya imani da ranar hisabi. Wannan su ne siffofi biyu na masu azabtar da muminai a duk tarihi. Mutakabbir, mai girman kai, ya ce shi za a gaya ma gaskiya, shi za a wa kaza, da kuma wanda baya imani sai ya ta sponsoring ana kashe musulmi a ko'ina, a kashe su a Palestine, a kashe su a Iraki, a kashe su a Yaman, a kashe su a ko'ina. Sai kasance ɗayan biyu, ko dai kafiri ke wannan ko kuma mai girman kai wanda yake ganin cewa in ni bawa ne zai kai garin, in ni bawa ne yana so ya daidaita kaina da shi. Don shi irin waɗannan mutane, duk wanda ya zo cin zalo kamar yadda Fir'auna ya zo cin zalo, kamar yadda Annabi Musa ce inni uttu bi rabbi wa rabbikum, to ana neman tsarin Allah ne daga gare shi. Don shi hadisi ya inganta a cikin Musnad Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana idza khafa qauman. Annabi sallallahu ya kasance idan ya ji tsoron mutane za su haɗu da su, wasu mutane waɗanda za a yi yaƙi da su, waɗanda suke suna da ƙarfi, suna da dubarun yaƙi, suna son su yi amfani da ƙarya su karya gaskiya. Ka ƙala, sai annabi ya ce, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim, ya Allah muna neman ka tsari daga sharrin su. Qala wa qala Musa inni uttu bi rabbi wa rabbikum. Zaka neman tsarin Allah aka shi ma annabi haka yayi. Wa nadra'u bika fi nuhurihim, Allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa nadra'u bika fi nuhurihim. Ya Allah muna neman ka tsari daga gare su, kuma muna sa ka gaba a wuyansu, wato muna dunguza ka ga wuyansu. Allah ka dunguje muna su, ka tafiyan muna da su. Yadda Annabi Musa ya irin wannan addu'a, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi irin ta, kuma ita aka shar'anta ga duk wanda ka ga mutakabbirun la yu'minu bi yawmil hisab, wanda yake so nuna maka ƙarfi, mai girman kai, wanda baya imani, ko mai girman kai, ko wanda bai da imani, ko wanda ya haɗa sifofin duka biyu, wanda yake son ya zalunce ka, sai ka ce Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim, ko wa adra'u bika min shururihim fi nuhurihim. Ya Allah ina neman tsarin ka daga sharrin su, kuma ina sa ka a masokar su, Allah ka yi min maganin su. Zaka wannan addu'a yana da kyau ka hardace ta domin shiga da kake lungu da sako wajen da'awa, shiga da kake lungu da sako wajen neman halal ɗinka na abincinka, da wanda kake haɗuwa da su masu yin zalunci su fi ƙarfinka su tafi da rabonka. Wa qala rajulun mu'minun.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Daga nan qissatu mu'min ali fir'auna ta fara, wanda yake shine wani mutum cikin iyalan annabi, cikin iyalan fir'auna wanda yayi imani, cikin iyalan fir'auna wanda yayi imani da Annabi Musa kuma ya dinga bashi kariya. Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, sai wani mutum mumini cikin iyalan fir'auna yaktumu imanan, wanda yake ɓoye imani ne, sai ya ce ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, shi yanzu kuna kashe mutum don ya ce Ubangiji na Allah shine Ubangiji na? Wannan mutumin da ke wannan magana, kauli mafi inganci shine Bakibde ne, Wato kusa akwai Kibɗawa, akwai Banu Isra'il. Kibɗawa su ne 'yan ƙabilar Fir'auna, su ne 'yan ƙasa, su ne 'yan asali. Su kuma Banu Isra'ila su ne 'yan ƙabilar Annabi Musa, su suka zo sun shigo Misira ne lokacin da Annabi Yusuf, bayan an jefa shi rijiya, an cinto shi, an zo da shi Misira. 'Yan uwa ne nan da suka zo guda 12 suka zo inda shi a Misira. To daga nan ne suka dinga hayayyafa, suka dinga hayayyafa, suka dinga hayayyafa, har Banu Isra'ila ta samu a Misira. Wannan shi yake nuna maka faɗa tsakanin baƙi da 'yan ƙasa da ɗaɗɗen abu ne. Shi Fir'auna shi Baƙibɗe ne, bai da alaƙa ba ƙabilar su ɗaya da Annabi Musa ba. Shi Baƙibɗe ne, su ne 'yan asali, su ne 'yan ƙasa, su ne kafiran asali. Shi kuma Annabi Musa yana cikin Banu Isra'ila wanda sun zo iyan Annabi Yakuba ne. Bayan shi Annabi Yusuf an zo da shi Misra, bayan tunto shi daga rijiya ya zo, to shi ne ya kira ɗan uwa ne innan suka zo innan guda 12, wanda shi ne asalin abin da ya auku kenan, asalin abin da ya auku na zama su kenan, har suka yi tayarwa, suka yi tayarwa da Allah ya tashi domin ya nuna shi adda baki, shi adda ƴan ƙasa, shi adda waɗanda suka zo, shi adda waɗanda suka aka aiko, waɗanda aka isko. Sai Allah ya tadda annabi da manzo cikin su Banu Isra'ila din, bai da su a cikin Kibdawa ba. Don haka dama akwai hasara tsakanin su. Su ƴan ƙasa Kibdawa suna azabtar da Banu Isra'ila, domin bayan sun fara samun ƙarfi a bayan ƙasa, sannan ga bokayen Fir'auna sun ce ne cikin su ma za a samu wanda zai karɓe mulkin ka, wato nan gaba mulkin zai koma a cikin su. Za ka sai ya fara yaƙi da su, sai kasance ya kulla yaƙi na biyu da su. Sai ga ya kuma an zo an aiko Annabi Musa, sai ya kulla wani yaƙi da su, shine udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Kaga faɗa irin na Fulani makiyaya da kuma manoma, faɗa irin wanda ake na ƴan waɗanda suke cewa mu a ƴan ƙasa asali da waɗanda suka zo, wanda duk duniya yanzu ana yi ne a America tsakanin migrants da kuma ya asali ƙasa. Wani shugaban ƙasa ya ce ba a koma bakin haure da ke shigowa, za mu tsaye da su, ba za a koma kaza ba. Ana nan cikin sai a samu wani Obama, shi ya shugaban ƙasa cikin bakin haure, ya zo ya yi shugaban ƙasa. Ana nan sai a samu wani cikin bakin haure ya riƙa mukami kaza. Haka na Ingila a samu prime minister cikin bakin haure, mutanen Indiya, ya yi shi ma prime minister. Haka nan. To wannan faɗan kake tsammanin na ake yi ne tsakanin makiyaya da Fulani, tsakanin mutanen Plateau da wanda suke sun zo, tsakanin mutane. A'a, faɗan da ɗaɗɗe ne, na asali ne, yana da asali. Waɗannan su yi faɗa da wannan, waɗannan su yi faɗa da wannan. Amma abin kunya ne ko da yaushe ga 'yan ƙasa su yi faɗa da baƙi da suke shigowa. Ga yanayin Kibɗawa sun yi faɗa da Annabi Musa, Allah ya ba Annabi Musa nasara a kansu, mulkin su a anshe. Amma za ka duk inda ba a 'yan ƙasa ke faɗa da waɗanda suka shigo, kuma waɗanda suka shigo ba baƙi ba wanda suka shigo yau ko gobe, wanda suka shigo shekara da shekaru. Annabi Yusuf da shi da mutum 12 ne, su mutum 12 ne suka shigo, amma sai da yawan su yayi yawan da suka mamaye Misira gaba ɗaya. Za ka ga ba nan suka shiga ba, ba shekara ɗaya ba ne, ba shekara 2 ba ne, ba shekara 10 ba ne, ba shekara 20 ba ne. An hayayyafa iya da jikoki da kama kunne ne. Hakan duk inda ake wannan magana cewa wasu Fulani shigowa suka yi, su ba sun daɗe tun shekara da shekaru suka taho, kuma akwai su ma na asali a nan. Za ka babu magana wani shigowa ya yi, ko wanda ya shigo a azabtar da shi, ko Shehu Ɗan Fodiyo shigowa ya yi, ko waye. Annabi Musa ma shigowa ya yi, kuma ga nasara da Allah ya bashi akan Fir'auna. Abinda ake dibi, wa da gaskiya ga baki ne, wa a daidai, wata ho da abin da a daidai sai a bi, ba ko ne ko ɗan ƙasa ne, in dai shi akan gaskiya to za a be shi. Don shi Ibn Kasir ya ce al-mashhur, abin da ya fi shahara, anna hadha ar-rajula al-mu'min, wannan mutum mumini, kana qibtiyyan min ali fir'auna, Baƙibɗe ne ɗan gidan ɗan cikin iyalan Fir'auna. Qala Suddi kana ibnu ammi Fir'auna. Wannan rajulun mu'minun min ali Fir'auna yaktumu imanahu, ɗan ɗan baffan Fir'auna ne, wata ɗan cikin gida ne. Wa yuqalu, ana cewa innahu alladhina jama'a Musa, shine wanda da aka tashi halakar da Fir'auna sai ya kasance shi yana cikin tawagar Fir'auna, amma ya samu ya tsira tare da Annabi Musa. Wa iktara Ibn Jarir, Ibn Jarir Tabari shi ma ya zaɓi wannan kauli na cewa rajulun mu'minun min ali Fir'auna ba dan Banu Isra'ila ba ne, dan Baƙibɗe ne, dan cikin gida ne, dan cikin gidan Fir'auna ne.
Wa radda qawla man dhahaba ila annahu kana isra'iliyan. Ibn Jarir Tabari, shugaban masu tafsiri, ya mai da zancen masu cewa wannan rajulun mu'minun min ali fir'auna, cewa dan banu Isra'ila ne, dan cikin kabilar Annabi Musa ne. Li'anna fir'auna fa'ala li kalamihi wastama'ahu, domin ga Fir'auna ya saurari magana ta yi har ya karkata zuwa gare ta, ya kasance yana da jawabin da zai bai, wato ya yadda ya faɗi, Fir'auna ya faɗi. Yace wa kaffa an qatli Musa alaihi salam, kuma ya kame bai kashe Annabi Musa ba, da ya ce zaruni aqtul Musa wal yad'u rabbahu ko, amma da ya ji ga abin da wannan ya ce sai ya saurara mai. Walau kana isra'iliyan la aushaka an yu'ajira bil uquba, inda dan bani Isra'ila ne ya faɗi irin waɗannan maganganun da za mu ji ya faɗi, da an yi saurin yi mai uquba. Li'annahu minhum, abin da sa aka kare shi saboda yana cikin su, dan bakiɗe ne, shi ma dan gari ne, an makusanci ne ma ga shi Fir'auna. Allah ya ce wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna, sai wani mutum mumini cikin mutanen Fir'auna yaktumu imanahu, wanda yake ɓoye imani ne. Cikin fa'idodin da malamai suka ɗauka a wannan ayar, akwai lokacin da yake halatta mutum ya ɓoye imani ne. Akwai wasu mutane yanzu da nake muku magana da sun musulunta amma ba su iya bayyana sun musulunta. Akwai wasu mutane da cikin mu, cikin wannan ƙasar suke, suna musulunci, amma in an ka gane suna musulunci, rigimar da za ta zo da za ta yi sanadiyya a raba su da musulunci su, Allah ɗaya san iyakarsu. Ni nan mutane sun musulunta ta hannuna ba ɗaya ba, ba biyu ba, waɗanda daga baya dole sai da suka koma kafircinsu saboda aka fitine su. Cikin su akwai wanda ya shigo nan mai gyaran waya, Malam Yahaya. Akwai wanda ya musulunta da ni kai mai shi wajen koyon aikin waya, sai ko a kuskura ko a kaddara sai aka sa a Facebook cewa ga ya musulunta ana koya mai, sai da yan uwa suka zo suka anshe shi, sai da suka yi dubara suka sace shi, aka neme shi aka rasa. Haka yanzu haka akwai mutane da ke zuwa sai sun musulunta, mu ce to ku yi shi gidan ku yanzu an gani ba a bari ku a musulunci. Akwai su da yawa wanda aka kamawa wanda na san su, cikin su akwai wanda ga muku, akwai mace wadda ta musulunta nan ɗaya biyu da ƴan uwanta sun gane ka neme ta tana Port Harcourt, sun kai ta can da ƴan uwanta. Ba ka iya zuwa nan Port Harcourt ka ce an so ta za ka yi, babu yadda za ka yi. Lokacin sai mu ce ku yi zaman ku gidajen ku, kar ku bayyana kuna tare da mu. Ku yi ta yi ana dabara har a gane lokacin da za ku iya tsayuwa ta ƙafa ku, ku gane sannan ku hito. Haka wannan sunna ce ta waɗanda ke imani tun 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 tuni. Haka rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu. Haka abu ne wanda ya samu asali daga Qur'ani, ya samu asali daga annabawan Allah. Akwai mutane da dole dole sai sun ɓoye imanin su, ɓoye imanin su ya fi alheri gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ma akwai wanda ke zuwa su musulunta sai ya ce ku je ku zauna, in kuka ji Allah ya hidda wannan al'amari ya bayyana sai ku shigo. Akwai wanda kuma suna da ƙarfin da duk azabar da suke sha, irin su Bilal, irin su Suhaib, irin su Ammar, suna iya daurewa. Amma imani ba matsayi ɗaya yake ba. Wani da ya sha wahala komawa yake. Wani kai kanka yanzu ya musulunta nan Sokoto a baka shi, ba ka iya riƙe shi, babu yadda za ka yi da shi. Yan uwa ne suka zo suka sace suka tafi da shi, ko aka kai kotu aka ce bai kai shekara 18 ba, sai a rufe ka, a ɗaure ka, a ce ka canza mai addini bai kai shekara 18 ba, ko a yi ta rigima, ko a saka cikin wata rigima wadda gobe kana gani ga wani, ga wani, ga wani, duk baka iya musuluntar da su. Haka sai an sa dabara wajen da'awa, an sa hikima wajen da'awa. Za mu ji wannan mutumin shi misali ne, har muhazarori malamai ka yi muhazara kawai akan wannan mutumin, irin fa'idodi da ake samu na da'awa ga wannan bawan Allah. Ɗaya daga cikin waɗannan fa'idodin ya koya da imani ne. Fa'ida ta biyu shine ka yi da'awa ka sa ikhlas. Allah zai nisartar da wannan addini ko an so ko an ki. Ji Allah bai fidda wannan cikin banu Isra'ila sai cikin gidan Fir'auna. Yanzu Fir'auna da yake faɗa da wannan addini, Fir'auna yake cewa ana rabbukum la'ala, Fir'auna yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, Fir'auna yake cewa zaruni aqtul Musa. Yau cikin gidan shi aka samu mai wa'azi wanda ya taso yana wa'azi. Haka Allah yana fidda waɗanda ya ga dama inda ya ga dama, yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Don haka kai mamaki ta inda Allah zai fidda mutanen kirki wanda za su taimaki addini. Kai mai da'awa, inna ma alaikal bala, kai in alaika illa bala, kawai isassuwa ne naka. Zaka in kai ikhlasi, ka kyautata niyya, sai Allah ya tasuwa cikin mabiyanka wanda ma ya fi ka imani, cikin mabiyanka wanda ya ma fi ka fahimta, cikin mabiyanka wanda zai fi ka tasiri yana da'awa. Jiya yanzu ba a samu cikin banu Isra'ila ba, sai aka samu cikin Baƙibɗe. Ga abubuwan da yake faɗi nan, ya ce ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Mutumin nan fa ya zo da hujjoji bayyanannu daga Ubangijinku. Wata ya shiga yana wa'azi, amma sai ya ce Saboda baya son a gano shi 100%, sai ya ce wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibuhu. In ƙarya yake yi, wannan abin da ya faɗi ya kama kaina, amma in ƙarya yake sai mu bar shi da ƙaryar shi. Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum. In kuma da gaskiya kai, to abubuwan da ya muku alƙawari fa wasu su za su same ku. Wannan ma malamai sun yi sharhi akan haka, sun yabai ƙwarai da gaske. Bai fito kwata kwata ya ce Annabi Musa nan gaskiya yake ba, sai ce in ƙarya yake yi sai ku bar shi da ƙaryar shi, in kuma gaskiya yake yi, kun ga abin da ya muku alƙawari fa yana iya samu ku. Kaga logic, yayi amfani da kai, yayi amfani da kalamai na diplomasiya, yayi amfani da kalamai na irin nuna ni fa tsakiya nake, kawai abin da nake so ku fahimci abin da ya kamata. Mun fahimta ko? Don shi da ya faɗi haka ya ƙara da wannan. Shi kuma Sayyidina Abubakar, kamar yadda ya inganta cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya ce haddathana Ali ibn Abdullah قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الأوزاعي قال حدثنا يحيى بن أبي كثير قال حدثني محمد بن إبراهيم التيمي قال حدثني عروة بن الزبير. Kaga wannan isnadin ko ba a ci ma rawahu Bukhari ba, ka san isnadi ne babba, duk manya manya ne a ciki, babu wani ƙarami, babu wani boyayye ciki, duk manya ne. Tayyib, ni a Urwa ibn Zubair ya ce qala qultu li Abdullah ibn Amr bin al-As, ya ce na tambayi Abdullah ibn Amr bin al-As, nace akhbirni bi ashaddi shay'in mimma sana'ahu al-mushrikuna bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ba ni labarin mafi tsananin abin da mushrikai suka wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala, sai Abdullah ibn Abdul As ya ce baina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bi fina'il Ka'aba. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah a farfajiyar Ka'aba, ya fito yana cikin sallah. If aqbala Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, sai ga Uqba bin Abi Mu'ayth, ɗaya daga cikin kafiran Makka, ya fuskanto Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho. Fa akhadha min kabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kama kafada Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala wa thawbahu fi unuqihi, ya sa tufafin shi Annabi ya shaƙe wuyan shi. Fa khanaqahu khanqan shadidan, ya shaƙe wuyan shi shaƙa mai tsanani. Fa aqbala Abu Bakr, sai Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu ya fuskanto radiyallahu anhu. Fa akhadha bi minkibi, ya anshe kafada Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa dafa'a an Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya shiga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tunguji shi wancan Uqba bin Abi Mu'ayth. Thumma qala, sai ya ce ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Sai na Abubakar ya maimaita wannan, ya ce yanzu kuna kashe mutum, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, kuna kashe mutum saboda ya zo muku da albayyinati min rabbikum, hujjoji bayyanannu daga Ubangijinku. Shi bai ci gaba cewa in ƙarya yake ƙarya ce ba. Don shi malamai suka ce a sai da Abubakar cike ya fi a cika ƙasa da rajulun mu'minin min ali fir'auna. Yanzu rajulun mu'minin min babban mutum ne, mumini ne wanda Allah ya yaba, amma a cika duk ƙasa ko ina mu'minin min ali fir'auna ne, sai da Abubakar ya fi shi falala, ya fi shi ɗaukaka, ya fi shi daraja radiyallahu anhu. Saboda ko manzannin da annabawan da littattafan da risala duk ba ɗaya ba ne. Sannan imanin irin na sayyidina Abubakar ba irin wanda ya ɓoyewa ba ne, bayyane ya hito ya yi imani ne, saboda yana da falala ga Qurayshawa, yana da girma ga Qurayshawa, kuma yana da taimako da Qurayshawa. Haka Ibn Abi Hatim ya rawaito irin wannan hadisi, ya ce hadathana Harun ibn Ishaq al-Hamdani qala hadathana Abda an Hisham yani ibn Urwa an abihi an Amr ibn al-As annahu su'ila ma ashad ma ra'aita Quraishan balagu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala marra bihim dhata yawmin faqalu, wata ran Annabi ya wuce su sai ya ce musu, sai faqalu da suka ce anta tanhana an na'buda ma ya abudu aba'una, kai ne ka hana mun bauta ma gumaka da muka iske iyayenmu na bautawa? Faqala ana za, Annabi ya ce lalle ni ne wannan da ke hana bauta ma gumaka. Faqamu ilaihi, sai suka tashi zuwa gare shi. Fa akhadhu bi majami'i thiyabihi, suka riki tufafi ne suka cacci mai kwala. Fara'aitu Aba Bakrin muhtabainahu min wara'i, sai ga Abubakar ya rungume shi daga baya ne, wa huwa yusihu bi ala sautihi, yana ɗaga murya yana faɗin wa inna ainihi latasilani a kulai ya silani, na ga idon sayyidina Abubakar suna zuba da hawaye. Wa huwa yaqulu ya qaumi ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Shi ma ya faɗi irin yadda wancan hadisi zai yi so biyu ne abin ya auku, ba so ɗaya ba ne. Na farko Uqba bin Abi Mu'ayth ne, na biyu kuma ya kasance Qurayshawa ne suka yi mai haka. Sayyidina Abubakar ya karanta musu wannan aya. Duk wannan yana ƙara tabbatar muna wannan sura surar Makka ce.
Kaga wannan ayoyin duk a Makka aka yi haka. A Madina ba wanda ya isa ya ci kwala Annabi sai ya ce kai ka cewa kaza. Kaga a Makka ne lokacin da yake musulunci bai da ƙarfi, lokacin da yake musulunci bai da ƙarfi, mushrikan Makka suna yaƙin musulunci. A Madina sai dai a samu munafiki wanda ce na yi imani ya ɓoye. Kaga munafiki wa ka tsoro? Musulmi ka tsoro, ko musulmi ka tsoro, sai ya ce da wai. Amma a Makka, don shi a Makka da aka yi zama babu munafiki ko ɗaya a Makka. Saboda a Makka babu wanda sa kai munafici, saboda me? Saboda in kai imani ma sannan zaka shan wahala. A Madina kuma in ka zauna tare da kafirai su an ba su da rinjaye. Zaka sai zama idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum inna ma nahnu Allahu yastahzi'u bi. Tayyib, sai ya ce wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum wa in yaku kadiban fa alayhi kadhibuhu, in ƙarya ya kai to haka ƙaryar shi tana gare shi. Wa in yaku sadiqan yusibkum ba'd alladhi ya'idukum, in kuma gaskiya yake, wasu abubuwa da yake muku ƙyaci za su auku da ku, za su auku da ku. Inna Allaha la yahdi man huwa musrifun kazzab. Lalle Allah baya shiryar da wanda yake maɓannaci mai yawan ƙarya. Fir'auna ya yi ɓanna wajen zub da jinainan mutane, ya zub da jinainai tun kafin a aiko a haifi Annabi Musa, har bayan aiko Annabi Musa ya yi ɓanna mai yawa. Sannan kazzabun maƙaryaci ne, ya ce wai yana jin tsoron Annabi Musa ya canza addini, yana jin Annabi Musa an yuzhira fil ardi fasad. Lalle Fir'auna ya kai maƙaryaci, kuma Allah ya ce Allah baya shiryar da wanda yake maƙaryaci, wanda yake maɓannaci kuma maƙaryaci. Akwai wasu abubuwa cikin wannan ayar bancin wannan, kun ga ta ciki ne Allah ya fitar da Sayyidina Hamza da Sayyidina Umar suka ƙarfafi addini, wato ta inda ba ka zato. Lokacin da ake wa'azi ɓoye ma Sayyidina Umar ake, an ji shi tafi sai a ɓoye, ana karatu Qur'ani a ɓoye ne, amma Allah ya jefa imani cikin zuciyar shi. Ba kai dai mai wa'azi kai da ikhlasi, mutane suna fahimta waɗanda baka yi tsammanin su fahimta ba. Lalle lalle in ka sa ikhlasi za ga mutane sun fahimci da'awarka waɗanda baka yi tsammani a ce irin su sun fahimci da'awarka ba. Mutane sun daina wani abu da suke wanda babu kyawu, wanda baka yi tsammanin kai ka isa ka sa su canza wannan abu ba. Don haka a yi da'awa a sa ikhlasi. A nan za mu dakata, ana nuna min lokaci yayi. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. A kai ka ce min lokaci yayi. Cewa akwai tambayoyi da yawa. Allah ya sa kun daddaka tambayar nan ta jiya. Mutane da yawa sun ta kira na daga wajaje daban-daban. Ɗazu da aka sa a Sunna TV cewa tambayar nan sun yi ta nuna damuwa dai, ya wasu su ce ba a fahimta, wasu ce a fahimta. Ya tambayar take? Tana nan gare ka? To shi kenan, fara da ita.
To alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. Wato tambayar shekarun jiya na ji ban shekarun jiya uku ya gita, amma na ga Malam Ismail wani karanta ta, kuma kalmomin da a cikin tambayar suke da nauyi, shi yasa Malam Ismail ya ɗaya kwana, kuma yana cikin fikihun mai karanta tambaya irin wannan kwanoni, amma dai an taɓa karanta wannan tambaya a Shama'il Muhammadiyya. Haka ba mamaki damuwar tana na har yanzu. Haka zan karanta wa take insha Allah gurgurdon ni ma zan dai dan yi kawai ci. Ita mace ce tana da miji, idan tana al'ada yakan kasa haƙuri ta yi wanka ko kuma ta yi tsarki domin ya ci gaba da mu'amalar aure da ita. Yana umartar ta ta yi ta shafa mai a bayan ta, ma'ana a bayan duwawun da rubuta, sai ya goga a gabansa domin ya biya buƙatarsa. So shi ne take ta jin damuwa kai ya zama wannan abin su yi luwaɗi ne, amma ta faɗi cewa lallai bai shiga cikin duburarta kuma bai shiga gaba gare ta.
To haka ne fahimci tambayar ni ma jiya. Don haka haka take, kuma asalin bai jiya da yayi. Don haka yana halatta, abinda yake baya halatta ya yi jima'i da ke ta dubura ko kina al'ada ko baki al'ada, sannan baya halatta ya yi jima'i da ke idan kina al'ada. Don haka wannan abin da yake bai hana ba, jiya na kawo hadisi na Aisha da sauransu. Don haka daidai muka fahimce ta, wallahu a'lam.
Mai wannan tambaya ya ce malam, mahaifinsu tun yana raye yake cewa ɗiyansa mata ba su karatun boko wuce secondary school, ma'ana ba su da ƙarfi su kai university. Ya faɗa ma matansa da dangin shi, kuma idan aka zo neman auren yaran mata yakan faɗa ma mazajen za su aure su cewa shi fa ƴaƴansa mata ba su karatu a university, kuma bai yarda su yi aiki ba, sannan duk wanda ya sa su aiki ko university, to ba yayi ba. To gashi yanzu ya rasu, ya ce wani yayansu ya sa yaran mata university, wasu ma har sun fara aiki. Ana tambaya ta a nan, don Allah abin da yayan mu aikata daidai ne ko bai daidai ba?
Wannan babban magana ce, ina buƙatar shawarwari da yawa. Na farko dai baban ku je mai addu'a, Allah ya mai rahama, Allah ya yi mai jin kai. Baban ku abin da ya sa yayi wannan, yana da tunani irin na mutanen da, na kishin addini da kishin al'umma. Ba wani abu ya sa yayi haka ba sai don yana gudun ƴaƴa ne su lalace, yana gudun ƴaƴa ne ya kasance sun kama wata tarbiyya da ba ta ƙwarai ba. Kuma bakin abin da ya iyaka fahimta ta kenan. Muna fata Allah zai karɓi wannan fahimtar tashi kuma ya mai gafara saboda kishi da ya nuna na al'umma. Amma ba duk wanda ya boko ba ko duk mace da ta yi boko take lalacewa ba. Ba duk mace da ke aikin gwamnati take lalacewa ba. Bal akwai wajajen da muke buƙatar mata su yi muna da ka kai matarka musulma, wanda ba musulmi ba ya diba ta ko namiji ya diba ta, gara musulma ta diba ta. Da ka kai ɗiyarka mace asibiti ya kasance wanda ba musulma ba ko wanda ba musulmi ko namiji musulmi ya diba ta, gara kai ya kasance musulma ta diba ta, kuma shi daidai da shari'ar musulunci. Da ka kai yaron ka makaranta boko, tunda kai kana yadda ƴaƴanka maza su yi karatun boko, kuma wajen karatun boko ba maza ake koyarwa ba, har da mata suna koyarwa. Da ka ɗauko wata ta shigo cikin aji da botaccen kai, ko ta shigo aji da guntun skirt, ta shigo aji alli ko maka ya faɗi ta ce Jesus ta ɗauka, kaga ana koya ma ɗanka tarbiyyar da bata dace ba. Gara irin ɗiyarka da zaka ba tarbiyyar ƙwarai ta shigo da hijabi ko ta shigo da lullubi ko maka ta faɗi ko alli ya faɗi ta ce bismillah ta ɗauka. Kaga akwai bambanci. Saboda haka abin da yayan ku yayi gaskiya ba sabon Allah yayi ba, kawai ya kauce ma abin da mahaifinku ya aza, wanda mahaifinku ya aza ne akan nashi ijtihadi, kuma muna fata Allah ya karɓi ijtihadin ya bashi lada. Don haka in yayan ku ya sa wasu boko bai yi laifi ba, su yi karatun boko, su yi aiki, su kiyaye wasiyar babansu, illa da babansu bai su aiwatar shi ne kar su lalace. Kada su yadda su lalace, ko wanda suka yi boko cikin su ko waɗanda ba su yi ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Na, ita ma dai tambaya irin wannan dai ta gado. Ya ce akramakallah, Allah ƙara ilimi, lafiya da wadata. Amin. Ya ce malam, mahaifinsu ya rasu shekara 35 da suka gabata. Ya bar gadon gida ɗaya kuma ya bar ‘ya'ya 29 da matan aure uku. Bayan rasuwar mahaifin, dukkanin mata uku sun rasu. Cikin ‘ya'ya 29, takwas sun rasu. Ya ce to amma cikin na takwas ɗin wanda ya rasu da ƙarshe ya kasance bai da lafiya tun kafin mahaifinsu ya rasu. Bayan rasuwar mahaifin, saboda dibin maslaha shi wannan yaro da bai da lafiya, sai aka ce a jinkirtar da rabon gado saboda a ci gaba da kula da shi. To yanzu shi wannan ya rasu ba da daɗewa ba kenan. Abin da suke tambaya, bayan rasuwarsa an samu rabuwar kai gida biyu. Wasu sun ce a raba gidan tun da dama abin da sa ba a raba ba saboda wancan da bai da lafiya, to kuma ya rasu. Wasu kuma sun ce a bar shi a matsayin family house, a gyara, duk wanda suka zo su zauna a gidan. Ya ce Allah malami ne mafita?
Na farko kun yi kuskuren jinkirin a raba gado, kamata ya raba gado tun wannan bai shiga ba, wannan ya koma mutuwa baya ne, sai abin ya kasance ya yi wahala. Na biyu, raba gado ana kiran malamai ne. Akwai wasu malaman mu manya, wasu suna da raye a Madina, wanda suna karatu irin haka na halka, in an kawo na gado sai su ce a je a zauna gaban malami a yi karatun gado. Shi karatun gado yana cikin abin da ke buƙatar fayyacewa da bayyanawa. Duk in kun faɗi sai an rubuta, an rubuta wannan sai a gane wannan ne ya rasu, wannan ne gado zai ci gado, wannan ne zai ci gado saboda baban shi, shi asali bai cikin masu gado, amma ba a raba ba har mahaifin shi ya rasu. Haka ku samu wani mallami a zamne a tsanake, ku mai bayani, ya tattara ku, ya ji bayanan ku, sannan ya raba muku gado. Abin da ya fi ka a bar gida family house, in ɗayan ku yana iya sayewa ya bashi family house ya yi, amma dai a raba a ba kowa nashi haƙƙi. An rasu an bar ɗiya 29, cikinsu da 'ya'yansu wani ya taso bai da kuɗi ya ce wallahi akwai gadon kakansu, baba ne ya rasu, sai kasance ya samar da rabuwar kai fiye da ya samar da haɗin kai. Haka abin gado a raba a ba kowa nashi ya fi, wallahu ta'ala a'lam.
Mai wani tambaya ce malam, suna da family house da suke shan ruwa, za su taru su yi buɗin baki sannan su yi sallah a nan bakin gida. To abin da ke tambaya, hukuncin sallah da suke yi ta alhali suna jin kiran sallah a masallatai dama da hagu?
In suka tafi masallatai ya fi lada, ko shakka babu. Wadalika idza kharaja min baitihi la yukhrijuhu illa salama hatta khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja wa qutta anhu biha khati'a. In mutum ya daga ana rubuta mai lada, in mutum ya aje kafa ana rubuta mai lada. Amma suna da yawa suka yi nan sun yi buɗin baki nan, kwannan suna nan na buɗin baki, kila an ci wani ana son a ga a yi sallah, a ci wani suka yi sallah nan, gaskiya babu laifi, babu laifi. Muna fata suna da sallar jam'i. Ya zo da yawa cikin magabata suna cewa an kai mutum uku jama'a, nahnu jama'a da sauransu. Don haka yana inganta su yi sallah a nan, amma dai su je masallaci ya fi, wallahu ta'ala.
Wanda ya ce don Allah yana neman ƙarin bayani akan sigar da ake yi idan aka je neman mutum aure, ma'ana sai I love. Ya ce saboda ya je wani neman aure, sai ga shi wakilin aure ya nemi aure, waliyin yarinya ya bashe ta aure, kuma an yanka sadaki irin da sigar da ake ta ɗaura aure. Ya ce to Allah to yana son ƙarin bayani kai zan ɗaura aure ake yi da sunan neman aure. Ya ce ko dai a ja hankalin mutane dangane da sigar da ya kamata a yi a bambanta tsakanin neman aure da aure.
Wannan tambayar tana da muhimmanci. Na farko, ana gyarawa da yawa in an je neman aure aka yi siga, sai wasu da ko wasu ma'abuta ilmi ko da ta ce mun zo neman izini ne ba shi abin da ake neman izini. Fa'idar wannan abin da aka shi ne, daga lokacin da aka yi wannan, to wani in ya koma shigowa ya yi nema bisa ga neman wani. Yanzu akwai wani yarinya gidan wani, wani yana cewa yana son ta, bai hana wani ya ce shi ma yana son ta, ya kai magana. Amma lokacin da ya kawo magabata ne aka zauna, mun zo ne a izo mu wani game da wancan, suka ce ba matsala, mun bashi izini. To daga sannan ya ga haramun su iyayen su bari su ba wani izini, kuma dattawa ma ba za su yi haka ba. Wani ba zai zo a ce a'a shi goro ne ba an bashi, dattawa sun zo a ce wani kima ya zo a bashi ba. Haka nan haramun ne a addini, kuma ya saba ma al'ada. Amma ba ɗaurin aure ba ne ko da an yi shi da irin wannan siga, ko da an yi shi. Kiyaye al'adatu muhakkama, inda muke ba a ɗaura aure, bai zama aure sai an ce an ɗaura aure. Magana cewa ya biya sadaki, an je an yi magana, ba aure ba ne. Dalili kuwa, idan yarinya aka zo neman aurenta, aka kai wannan na gani ina so, aka yi magana, aka gama, sai mijin ya rasu gobe, jibi in za ta yi aure, za a mata aure, za a ce bazawara ce? In aka wace da shi, in za a mata aure, za a ce bazawara ce? Ba ta taɓa aure ba za a ce, saboda wannan in ba a kai aure ba, sam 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 ba aure ba ne, ba a kai aure ba. Ɗaya, in aka zo aka kawo goro, aka yi magana, aka yi komai, sai mutum ya tashi zuwa Lagos, sai Allah ya kaɗare mai ga hanya. Tana gado ne? Ba ta gado. Tana mai takaba? Ba ta yi mai takaba ba, mata ce bace. Amma ya ɗaura aure yau, aka ɗaura aure, mijin yana Lagos, bai samu zuwa ɗaura aure, bai taɓa ganin ta ba, amma an yi magana, an zuwa ɗaura aure, ya taso daga Lagos kafin ya kawo Sokoto, Allah ya kai rai ne, za a ba ta gado, za ta yi takaba. Ba taɓa gani ba a rayuwa, ko an gaya miki a auren miki da wani, ya amince, waliyinta ya amince, an yi komai, an yi komai. Da haka a kiyaye ba da sadaki da zuwa neman ba aure ba ne. Wajen sigar da ake amfani da ita a canza, a ce muna neman izinin yaron mu, ya ga yarinyar ko yana so, muna neman izini, ya kasance a an san da shi wajen nema, ya kasance shi ka nema, shi an ka tsaisuwa kafin mu zo a yi magana da za a ɗaura aure. Idan ma ba a yi wannan ba, in akwai wani cikin dattawa wurin, wani cikin wanda ya san haka wurin, sai ya ce ga irin sigar da ya kamata a amfani da ita. In ma ba ita aka yi amfani, kowace aka yi amfani da ita, ba a ɗaura aure ba. Kawai dai ba a yi amfani da sigar da ya kamata a yi amfani da ita ba, saboda baya waɗancan abubuwan ba su ta'allakuwa, la ya tarattabu alaihi waɗancan athar ɗin na cewa gado, na cewa takaba, duk ba su, na cewa bazawara ce za a aure, na cewa auren ta da biyu ne za a yi, duk ba a wannan idan abu ya watsi kayan a ɗaura aure. Wallahu ta'ala a'lam.
Na wanda ya ce ya waye gari yana aza, me hukuncin wanda ya waye gari da janaba, yana jin tsoron idan ya yi wanka, ya tsaya wanka, ba zai samu sahur ba, in kuma ya yi sahur, oke, to shi na ake tambaye shi ya halatta ya fara yin sahur sannan ya fara wankan janaba?
Duk da akwai, saboda haka yana iya sai ya yi sahur ne, ko da alfijir ya keto ya yi wanka kuma ya ci gaba da azumi ne. Wannan shine kauli mafi inganci. Akwai wani kauli da ba wannan ba a cikin matsalar, amma dai wannan shine kauli mafi inganci, wallahu ta'ala.
Wanda ce da Allah malam, hukuncin Azumin mace da ta
yi kai wata 4, wata 5, ya kai halitta ta fito, to wannan jinin jinin nifasi ne, ba za ta yi azumi ba, za ta yi sallah ba, za ta ranka azumi ba, za ta ranka sallah ba, ko ɗan Kala Kato ya so ko bai so ba, wallahu ta'ala.
Wannan yana to. Wannan ce, Allah malami ne hukuncin mai azumin mai buɗin baki da kayan maye kuma ya yi sahur da kayan maye? Ya ce don Allah malam a ja hankali akan shaye-shayen kayan maye musamman a cikin watan Ramadan.
Muna roƙo Allah ya shirya da wannan ɗan uwan namu wanda ke haka, Allah ya shirya da su. Hukunci ne kai mai wa'azi. Haka za fa'alu idza ra'aytum akhakum zalla zallatan fa khudhu bi yadihi. Ba muka ta bace ko shi kace sai da Umar ya ce. Don haka wannan zalla zallatan, don haka sai a jawo hankali ne tunda har yayi azumi, to akwai nau'in son Allah da manzon shi ciki. Akwai nau'in son addini ciki ne, amma dai kayan mayen nan a nuna mai illar su. Yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da duniya za ta fuskanta nan gaba. Dokoki na bature suna gab da nan gaba su halatta kayan mayen nan da ake. Nan gaba sai an hana ma mutane visa America akan yana aiki da hana ma mutane shan ƙwaya. Ku kiyaye, mu muna hana shan wa'annan abubuwan don Allah ya hana su, domin haramun ne. Su kuma suna hana su ne saboda wasu illoli da suke gani. Don shi za ka je gidan giya a Ingila sai ka ga an rubuta "no smoking". A gidan giya no smoking. Akwai gidan giyan da nake wucewa zan je makaranta, ko da yaushe mutum yana cikin shan giya sai ya to waje ya sha taba ta yi saboda no smoking. Ke cikin gidan giya su shan taba ya fi haɗari akan giya inda suke. Mu kuma mun san ba haka ba ne. Shan giyan ya yi haɗari akan shan taba. Babu saɓani tsakanin mutum biyu cikin musulmi cewa shan giya haramun ne, amma shan taba akwai masu gani haramun ne shi ma bai kai ka ba irin na shan giya ba. Ba a yi mutum haddi don ya sha taba. To wannan abubuwan shan maye da kayan maye suka yawa a duniya, kai ka san akwai sakaci yadda suke yawa. Mutanen nan da suke in ba irin inda ake da tashin hankali ba, ko nan wajajenmu da ake ta da bandit da waye, yadda mutane ke samun kayan maye ba su samun bindigogi haka. Duk yaran na unguwa kuma sha sha ka bincika su babu mai bindiga. Wata an sai da aka yi kada abin ya kawo, amma an yi sakaci. Kuma wannan duniya ce baki ɗaya ana sakaci ga yawo da kayan maye. Wasu wani lokaci ana sanin dilolin shi, ana ɗage ƙafa, ana wasu hukunce-hukunce. Yanzu fa ko kama mutum aka yi da wiwi, in ba ta kai kilo kaza ba, a doka patient ne, ba mai laifi ba ne. Kun gane? Yanzu kai kana ta kai za ka je wajen NDLEA, za ka je kai ƙarar mutum, ko da aka zo sai aka same shi da wiwi guda biyu. To a ƙa'idar doka su kai shi asibiti, su kai shi rehabilitation center, bai zan mai laifi ba. Sai an kama shi da quantity da ya isa sai suwa, akwai wani yawan da in kimiyya ya kai sai suwa, sannan ya zama mara laifi. Kaga dai ɗan tasahul ne da abubuwan su zaka akwai ɗan sakaci. Akwai wannan bawan Allah ɗaya yana da wata tafsiri da kila ya ga wasu na sha a unguwarsu, ya je kai su ƙara inda ya kamata ya kai su ƙara. Gobe suka tare shi suka ce, "Alhaji ba muna ganin kimar ka ba." Kaga akwai sakaci. Ce muna ganin kimar ka, kaje kun gaza ka kai mu ƙara wuri kaza. Kaga akwai cikakken fahimtar juna. Za su bai ku ya kuka Alhaji wa ya kawo ƙara ne jiya. Kaga akwai sakaci, na su gane akwai ɗan sakaci ne ga waɗanda bai kamata su sakaci da abin ba. Wannan ɗan uwan namu a fiƙihanci akwai azumi ne. A yi alfijir ya keto sha a fitai, sai da rana ta faɗo sha a fitai. Shi ko azumi kaga baki ne daga ci da sha da jima'i daga hitowa alfijiri zuwa faɗuwar rana. Don haka a fiƙihance yana da azumi ne, ba a cewa sai ya yanka ko sai ya yi kaza, amma dai ya ji tsoron cewa bai bi dokokin Allah da ya kamata ba a cikin watan azumi. Haka a ja hankali ne, a yi mai wa'azi, a lurar da shi, a fahimtar da shi, Allah ya sa ya gyaru, ya samu gyaru duka mu ba wasu abubuwa da muke da ba daidai ba, wallahu a'lam.
To Allah ya saka malam da alheri, ya kara malam hikima wurin ansa tambayoyin da wanda yana cewa malam, oke, mace ce tace ta je asibiti an ka sa mata robar tazarar haihuwa. Sun gaya mata cewa za ta ƙara mata ƙiba ko kuma ta sa mata jini fiye da yadda ta saba. Ta ce yanzu lokacin al'adar ta ya zo kuma jinin ya wuce iyakar shi. Ta ce malam in taƙaice, yau kwanan ta 16 tana jini.
Ta ce Allah ya dace.
Ba a jini kwana 16 irin ki. Akwai hadisin Hamna, sai ki koma ga kwanakin da kika saba yi. Kwana nawa ki saba yi kafin jinin, kafin wannan allurar, kafin wannan robar da aka sa miki? Kwana 5 ne. Eh, kuma ina kila jin alamar su, ina ganin bambancin jinin, sai ki tsaya waɗannan kwanakin 5 da sun wuce, sai ki ci gaba da sallah. Haka Annabi ya ce, inna ma zalika irqun wa laysat bi haiba, fa idza aqbalat haibatuki fa amsiki anis salati, fa idza adbarat faghtasili wa salli. Annabi ya ce wannan wata jijiya ce, ba haila ba al'ada ba ce. Idan kwanakin al'ada ki suka fuskanto, to ki riƙe daga sallah, ki daina sallah. Idan ba ki sallah, ba ki azumi, ba ki duk abin da mai al'ada ba ta yi. Idan suka juya suka tafi, to ki yi wanka ki yi sallah. Don haka ba a haila kwana 16, sai ki ɗaya kwanakin da ki saba da lokacin da ki saba. In wa'annan kwanaki suka wuce, ko da jini na fita, sai ki yi wanka. Yanzu kina da zaɓi kuma haka, ko dai kowace sallah ki mata wanka shi ya fi. Idan ba ki iyawa, kina iya haɗa sallah biyu ki yi wanka, sai ki wanka uku, ki yi ma asuba wanka, ki yi ma azhar da la'asar ki haɗe su ki yi wanka ɗaya, ki yi ma magariba da isha'i wanka ɗaya. Haka Annabi ya umarci Hamna. Idan ba za ki iya haka ba, ya yi miki abin nan, sai kullum ki dinga wanka ɗaya, amma kowace sallah sai ki yi mata alwala. Azhar ki mata alwala, la'asar ki mata alwala, magariba ki mata alwala, isha'i ki mata alwala. Jini na nan na taki sallah. Ko da alwala ki bata kare ba, za ki maimaita alwala akan jinin da ke fita. Wallahu ta'ala a'lam. Shikenan. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.